Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin muke kashi na 55. Kada fa kace zaka hana ta zumunci da 'yan uwanta tun yanzu, dan su ne gatanta. Yace Maji, ba wai zan hana ta zumunci da su ba ne ba. Kawai gani ne ɗauko yaron kamar wani long process ne kuma yanzu. Mama ta ce a'a, ka je dai ka aje wanda zai ringa kai ta makaranta kuma, dan yanzu Maryam ke faɗa min wani satin za su fara shiga school insha Allah. Yace mun gama wannan magana. Zubar mata mota na ta yi amfani da shi. Don a shi ma Maryam ta koya mata mota wai ko? Ta ce madalla, Ubangiji ya maka albarka. Allah ya baka zuriya masu albarka da su tausaya maka kai ma. Ya ce amin Maji. Ne ya ciro kuɗi masu yawa ya bata, ya ce ta riƙe a hannunta. Idan da buƙatar wani abin a bayan shi sai a yi. Yadda ya saba tafiya a gida ba tare da ya ɗauki kaya ba, yau ma haka yi, sai yar baƙar jakar tafiyar shi kawai ya rataya. Ina zaune a falo don na kasa zama ɗaki kamar mai tsoro. Ya fito, gani na zaune a falo ta sa shi zama a falon shi ma. Yana waya, ina ganin Bashar ne. Na je yana faɗin ya biya ta gida, ya biya ta gida ya zo da Amira kafin ya wuce. Sai ta gama waya ya miƙo min kuɗi yana faɗin karɓi nan. Na kalli kuɗin tare da karɓa, sai bai ce min komai ba. Cikin ƙarfin hali na ce na menene kuma? Ya ce kirki a hannunki don amfani, don kuma da wani matsala Bashar yana gari sai ki neme shi. Ni gaskiya kuɗin nan sun yi min yawa, ban da abin da zan yi da su. Haka 2000 ma sun ishe ni saboda na ga komai akwai a gidan ai. Kallon mamaki ya min ya ce wannan kuɗin da suka mike wa 100,000 ne fa kawai. Idan kuna son sayan wani abin fa bana gari. Na ce ni dai sun yi min yawa don ban saba kashe kuɗi ba. Komai mama ne take saya mana, na faɗa cikin sanyin murya. Oke, sai ki aje a gurin ki, dan na dawo sai na karɓa, don ban saba alheri ba na karɓa ne. Bashar suka shigo da Amira, sai wani shan ƙamshi take kamar an sa ta zuwa dole ne. Haka nake gani. Amma tana ganin shi ta ɗan sake tana ɗan faɗin, yaya na ɗazun shine ka je gida ina barci baka sa an tayar da ni ba, sai da na tashi Maji ke faɗa min wai ka zo, wai yau zaka koma. Ya ce Amira, ai ina ce baki gidan nema a lokacin da ke zan yi magana ma, yanzu dai ga wannan nan zaki zauna min da ita har na dawo, ba zan daɗe ba. Nake gani sosai, sai dai kuma yadda tafiyan ya kaya mai idan na je din. Kuɗi ya bata ita ma masu yawa, ya ce idan tana son, ya ce ina tsammanin akwai komai da za ku yi amfani da shi, abinda babu dai ga Bashar nan sai ku tuntuɓe shi kawai. Bashar ya shigo ina gaishe shi yake faɗin ƙanwata, ashe wannan mayan bal ɗin zai koma ya bar min ke. Ai ya arzikin hutunku ya ƙare da kafan shi kafan ya arzikin hutunku ma ya ƙare wallahi da kafan shi kafan ki. Tsaki sarki mishi ce dala mu tafi, ni ban san shirmenka da ka saba, ka ji ko? Sai na ga na miƙe ni ma da suka miƙe, kallo na cikin yanayin da ba zan fahimci na meye ba, sai suka fara tafiya da gani har Amira muna bayan su muna tafi. Shehu Bashar ke mishi wai ashe shine ba ƙauye yana kiran mun ƙauyenci. Mutum zai tafiya mai nisa irin wannan shine zai matar sallama irin haka. Yace ka dai sani ba jarababban banza ba ne ba, ni yanzu ma har ina tausaya Maryam da wannan shegen jarabar naka wallahi da ka samu. Yace ni matata ba irin ka ba ne ba, don cakwai muke abin mu, ban kuntata mata ba ta kuntata mun, kai ne aka bari da jan ajin banza kawai. Suna shiga mota muna musu Allah ya kiyaye, Allah ya kai su lafiya, ya ba da sa'an tafiya. Sai da suka bace muka shigo ciki, mai gadi ya rufe gate inda su ma na ga ya tsaya ya ba su wani abu. Muna shiga ciki bata yi magana ba, na ga ta fara jan dan trolley ɗinta tana faɗin ɗakin da shine nata. Nace a'a anti, ba za mu zauna tare ba ne ba. Ta wani juya wulaƙanci ta dube ni ta ce ina ko kin manta ni bani zama da kowa ɗaki ɗaya ne don ban son yawan takura gaskiya. Sai kawai ta ci gaba da tafiyan ta, can kuma ta ja ta tsaya ta juyo, duk ina tsaye ina kallon ta. Ta ce Bintu, kada fa ki manta gidan ɗan uwana ne, ina da right ɗin shiga duk inda na ga dama ba tare da wani shamaki ba. Ki haƙuri anti, ni ba da wani manufa ne magana ba, gani ne da gidan nan na da girma, mu zauna ɗaki ɗaya kawai shi yafi. Ta ce to ba zan zauna ba, sai inda na ga dama zan zauna, kuma kada ki ƙara cewa zaki min katsalan daga al'amari na, kin ji na faɗa miki ko? Ni na bi ta da kallon mamaki dan ban san laifin da na mata ba har muka koma haka da ita kamar wasu maƙiya can. To washe gari kamar yadda na saba na tashi na kammala muna abin karyawa, ina duba ƙofar ɗakin da Anta Amira ke ciki har na gama bata buɗe ƙofa ba. Wanka ne na gyara jikina, duk da ba wani kwalliya ne ba, amma na yi kyau, zan da riga ne na atamfa super the most classic one na ɗaura. Falo na fito na fara karyawa, sai da na kusan gamawa ne na ta buɗe ƙofar ta fito daga ɗakin. Cikin murmushi nake gaishe ta, inda ta amsa min cikin kowane kula tare da zuwa ta fara buɗe abin da na girka mana. Sai can baya ta zauna take cewa yanzu wanda abin da kika dafa haka wa zai ci su ne wai? Nace da ni da ke ne fa anti, sai masu gadi da zan ɗibarwa na kai musu. Lallai dan talaka bai iya samun guri ba wallahi. Bintu, tun ba je ko ina ba kin fara wannan irin barna haka? Nace haba anti, ina kuma barna haka, ni da.
Da na tashi gurin mama ne kuma zan ce na yi ɓarna. Masu gadi fa har mutum uku ke gidan nan. Kuma shi da kai sheshe na dinga ba su abinci suna ci. Dakata Bintu, me ka zancen yaya a nan? Magana ce iya ni da ke muke yin ta ko? Kada ki soma ki ce zaki raba muna zumuncin mu da ɗan uwanmu. Don tare kika gan mu ke haye kawai kika mana daga sama. Wadan mace ta cuce shi ta mashi wannan cushen na aurenki har kike ganin kamar ke wata tsiya ce yanzu. Bari ki ko da a ce auren so kuka yi da yayana, wallahi ke Bintu kin yi kaɗan ki raba da ɗan uwana. Ana magana kin wani kawo zancen yaya, kin saka a cikin mafari, ki samu wani shiri ki kulla ki ce na ce kada ki yi abin da ya ce kuma ko? Kallon mamaki nake mata nace haba anti, me na miki ne haka yanzu ke nuna min irin wannan rayuwa a tsakaninmu? Ni fa ƙanwar ki ce fa anti. Ko shi yaya din bai gwada min irin wannan ƙiyayya da kika ɗauko gwada min ba. Yar uwa, yar uwa, ai da ke uwa ta ce da kilan zan dan raga miki ta wani gurin, amma ina haɗin kifi da kaska, ina haɗin kifi da kaska kuma. Sannan shi yaya ina ya ga wurin nuna miki wani abu ki sa uwar shi ta tsine mishi yana zaman zaman shi akan wata banza can. Anti, ni banza kuma yau? Kila da Hafsatu nake magana, cewa da mahaifiyata ta haife ni, wai da ita take magana. Na dago cikin idanuwan da suka kawo kwalla na ce, na gode anti. Kada ma ki gode idan wallahi ki sani Bintu ni fa na tsane ki a rayuwa na tunda kika sa maji yawa yaya na haka. Murmushi dai tare da miƙewa na ƙoƙarin ɗaukar kula abincin na juya su masu gadi nake cewa na gode babu komai. Ina juya na ji tana faɗin mace a haka ba gaba ba wani fasali ma na mata kamar Solama da ke. Mamaki nake ina tafiya yadda cikin ɗan lokaci ta saki a kaina gabaki duk ta manta da rayuwar mu a baya dan kawai wannan auren na ɗan uwanta da aka saka ni na yi shi ba dan son raina ba. Dan tana faɗin wallahi duk wani munafurcin da ke da gwaggonki tun farko na fahimce ku, kawai dai kwaɗayi ne dama ya kawo kawai cikin rayuwar mu. Allah ne shaida haka kuma Allah ne shaidan hakan kuma na ce mata ba tare da na juyo ba. Ta ce ko kina so ne ko baki so sai wata ta shigo gidan nan yar arziki ta ci arziki yadda aka iya cin shi. Haka zaman mu ita da ni da ita ya kasance a gidan ba ruwan wanda wani har zuwa ƙarfe 4 na yamma. Sai iko da muke take zuba min a cikin gidan har na gwammace da ma ni kaɗai na zauna da yafi mu. Sallama yaya Bashar muka ji a falo yadda muke zaune ya sa shi fara fahimtar akwai matsala a zaman namu da Amira a gidan. Jin ai wani sallama ya sa na ɗago da sauri, anti Maryam ce sai ƙanina Musa biye da su da yar jakar kayan shi a hannun shi. Na rasa wa zan tara a cikin su don murna. Na rungume Maryam ina murna ta da faɗawa jikinta. Ita ma murna da ihun ganna take sai wani uban tsoki da muka ji anti ta ja tare da miƙewa ta bar falon ta ɗan kalle ta ce to fa matsalar da kuma aka miki ke ga a gida yar uwa. Na murmushi na ce ai kin san anti ita ma anti hukuma ce sai ya lallashi dai ta halinta daban yake cikin ku kin sani. Na juya gurin ƙanina ina mashi sanda zuwa tare da tambayar shi mutanen gida. Na ɗago kaina na cewa yaya Bashar na gode yaya. Ya ce ba ni ba ne ma, na ce mijinki ne ya ce na je na ɗauko miki shi. Ya ce madan ni zan tafi sai after 8 zan dawo mu tafi lokacin kun gama gulman naku ko. Muka dariya na ce yaya na ai ba za ta fara ta min gulman ka ba, na ƙyale ta ba za ta min gulman ka na ƙyale ta ba. Ya ce haka ne fa kuma Fatima shi yasa nake yin ki. Yana fita na kawo musu abincin Maryam ta hararin ta ce Maryam ta harare ta ce ko kin manta ni ma madan ce yanzu sai da na girka muka ci muka fito. Na ga kaina ɗakin da ke farkon shigowa falo wanda ina ganin banda ina ganin dan baki dama aka gina shi. Muka koma ɗaki na muka baje. Dama ta matsu ta samu a bar mu mu bi mu wala. Aikin ta da kallo ta ce dan kari gaskiya Bintu ya yayi ƙoƙari wannan irin daula haka gaskiya ki gode wa Allah da haka. Nace da mama kuma ko da ta yi sanadin kawo ni cikin shi ai. Nace anti Maryam ni fa duk wannan bai gabana kawai dai ni a guri na mu samu zaman lafiya tsakanin mu. Ta dafa ta ce haba Bintu ki kwantar da hankalinki komai zai zamo daidai a tsakaninku da yaya insha Allah. Tunda safe fa shi ya tayar da mu daga barci kan aje a zo miki da Musa. Tunda kin ce kina so ya zo. Bai da kiran shi ba muka kuma sai ga maje ita ma ta kira mu tana faɗan aje a zo miki da ɗan uwanki don ta san Amira ba za ta tsina miki komai ba. Ya murmushi kawai ta ce kai Bintu aure fa rahama ne wallahi sai yanzu na gane daular dalilin da yasa iyaye kan damu da yarsu ta yi aure a shi. Kin ko gaida yaya nake wani haba haba da ni ko kuda bai son ya taba ni kuma da zarar ya ga na dan shiga damuwa ya shiga tambaya na kenan me ya same ki me ya faru kuma. Ta ce kai bari ke da yanzu ga yaya ya bata ni idan ban ji shi a jikina ba wallahi har damuwa nake shiga sosai. Dariya sosai ta bani na ce kai anti Maryam wallahi baki dai barin halinki wato. Ta ce bar mutu ne wallahi duk na matsa na ganki da dan baki wasu hit. Dan dai ta min hira irin rayuwar daɗin da suke yi da yaya Bashar sai nake jin ashe ni ba ma aure ne ba.
Jin na ya shiru sai sauraron ta nake ta ce, ya kuma kin bani sai faman zuba nake ni kaɗai. Na san dai yaya Sadauki ya fi yaya na wayewa. Maroshi na ce, anti, ku fa auren soyayya kuka da yaya Bashar. Ni ko da aka mishi dole a kaina, ina zan samu wannan daula haka? Allah dai kawai ya kyauta. Ga sabon fitinan Anta Amira, abin da take faɗa min ko wanda aka yi wa dole a kaina bai gwada min hakan ba. Ta ce da Allah ta batun ta. Yar bakin ciki ce ita da faɗin rai, ta ɗauki duniya da girma ita. Ta ce ni yanzu dai na fahimci da kika shigo baki samu kan yaya ba kenan ko? Ta ce kamar yaya anti, ni har wani kan shi zan samu can mutumin da aka mishi dole a kaina? Ta ce jinan Bintu, ke fa mace ce kuma ki tuna aljanna ki tana ƙarƙashin kafan shi ne. Don haka idan zaki kama mijinki, idan zaki kama jiki ma guri ɗaya a gidanki ki kama. Na ce anti, wani gyara kuma? Kullum fa sau biyu nake gyara gidan nan a wuni, me kuma ake buƙata ne bayan haka? Kai amma ke kan Bintu ashe daga gaske yar ƙauye ce wallahi. Lala ni ba gyaran gida nake nufi ba, kin ji, ki saurara ki ji. Ba wani boyo ba ko kunya tsakanina da ke ba, don ke ta ce Bintu. Da farko zaki fara shiga ta ɗaukan hankalin shi ta yadda don uban shi sai ya gigice akan ki ba don Allah ba. Shi fa namiji ne, namiji kuma kamar kyanwa yake gurin son jiki. Abinci mai jan hankali zaki dinga mishi. Sai ta shiru tun tana faɗin, ke Bintu, ke ma yar iska ce wallahi, don na san yanzu haka yar tsama kuke a tsakaninku, kuna yaba wa juna magana ko? Tace idan yana faɗa min ni ma dole na mayar mashi. Tace kin faɗi wallahi. Ƙwaran keke don ke ce da zunubi, duk abin da zai faɗa miki ke ya zama wajibi ki kwanta don ke ce a ƙasa. Ladabi ya zama dole yanzu akan ki, idan abinci zai ci tabbatar kina zaune tare da shi, ruwan wankan shi da suturar da zai saka duk ke ce da alhakin haka don ki sani. Yake gyaran ɗakin shi duk akan ki ya rataya. Idan ya dawo sanda zuwa, idan zai fita Allah ya tsare ya ba da sa'a. Duk kika tsare haka wallahi ko baiwa Allah ni na faɗa miki dole ya sauko ku daidaita a tsakaninku. Ga ma sauƙi yanzu yanda ya tafiyan nan, wai ma ko kin kirawo shi? Nace ni kan ko lambar shi ma ba ni da shi. Tace kin shige su wallahi Bintu, wai kina ganin yadda yaya yake kaman ba masu son shi ne ko? Wallahi ki kama jikinki Bintu, dan na faɗa miki shine kawai bai damu da mata ba. In ba don haka ba da sai kin raina kanki wallahi. Ki dinga kiran shi kina mai san da sauransu tare da tambayoyin lafiyar shi, inda kuma idan kuma zai dawo ki bashi mamaki na haɗa mishi abinci da kika san yana so. Ki gyara gida da jikinki tsaf. Kada ki tsaya wani jan aji can, ki mai kyakkyawan taro sai ki ga yadda zaki juya abinki cikin ruwan sanyi wallahi. Kai gaskiya ni kan ba zan iya ko ɗaya ba wallahi. Mutumin da ke harsashen wai ina son na kashe shi, idan ne mai girki ya ce dole sai na ci ya gani kada na kashe shi. Dariya ta ce ku ta ku ƙaunan kenan ai daban yake ku naku Bintu, don ba ku bari a gane har a fahimci komai. Muna ciki ba mu san cewa har lokacin sallar magariba ya ka jiki ba, sai jin kiran sallah kawai muka yi a masallacin ƙofar gida. Mun idar muka tashi muka shiga muka ƙara mun idar kuma ta shiga ƙara min wasu haske, sai mamaki nake wai ita a ina ta san wannan abin ne haka wai. 8 da 'yan mintuna mijinta har ya iso ɗaukan ta, bai ji kunya idanuwan mu ba yake ta faman shige mata jiki a gaban mu. Ni kan sai faman kawar da kaina nake cikin jin kunya abin da suke. Yaya Bashar ne ya ce Fatima bar na baki layin mijinki don ya sauka ƙasan waje tun magariba da ya bugo min waya. Muka sallama da su sai lokacin da suka tafi na samu ganawa da Musa na muka ta hira da shi har gurin ƙarfe 10 da wani abu na dare muka shige. Don Amira tun fitar su Maryam da ta fito bata ƙara leƙo falon ba kuma har lokacin da muka shige mu ma muka kwanta. Wannan kenan. Kwance yake saman gadon ɗakin shi da ya sauka, waya yayi da wani abokin shi da ƙasar Saudiya da suka shaƙu da shi sosai. Yana gama wayan ya fara juya a saman gadon shi game da zuba wayan da ke hannun shi idanu. Saboda wani mugun takaicin Fatima da yake ji a zuciyar shi, yau kwana 3 kenan baya gida, amma wannan yar ƙauye yarinyar mai faɗin rai ta kasa ɗaga waya ta kirawo shi. Gashi yana jin lafiya, yana son jin lafiyarsa, amma sai yake ganin kiran ta gare shi kamar kasawa ne haka. Ita ma da take mace mallake shi zaman shi take bata kira shi ba, sai shine zai kira ta akan me ma wai. Ya san ko da ya kira ta ba wani magana ba ne mai daɗi zai samu a gare ta ba, banda ɓacin rai da za ta saka mishi kawai. Ya kifa kanshi a filo yana tuna maganar Maji ɗazun da suka gaisa, take tambayar shi kana ko waya da matarka? Ya bata amsa da eh Maji muna gaisa, ai ina tambayan ta lafiyarta. Yanzu idan Maji ɗin ta buga Fatiman waya ta ce bata kira ta ba ko sau ɗaya fa, ya za ta ɗauke shi a maƙaryaci mayaudari mara riƙon amanar zuciyar shi? Ta ba shi amsa da haka. Take ya matuƙar tausaya wa kanshi, domin ko ya san cikin gararin rayuwar shi take, zuciyar shi ta ƙara ba shi shawara ka kira ta kawai, don ka kira ta ɗin shine wani abu. Aka har bacci ya ɗauke shi bai sani ba, sai dare sosai ya farka tare da jin barci ya ƙaurace idanun shi. Alwala ya miƙe ko zai samu relief a zuciyar shi idan ya yi sallan dare. Haka ne ko ya kasance da shi, don sai ya ji shi ruwa sai da shi da rana ma bai sa wani abu a cikin zuciyar shi ba. Satin shi 2 cif da tafiya Sai zaman doya da manja muke da Anta Amira a gidan shi. Ta hana min dan uwana sakat a gidan. Da ya abu kaɗan za ta yi cikin shi da masifa da zagi yadda ranta ya so. Ita kuwa haka abokanta za su zo gidan su yadda ransa ke so a gidan. Ta mai da ni kamar wata kukunta can. Ta ce, "Bintu, zo ki min kaza, Bintu, ɗauki abu kaza." Haka take, haka nake a takura a gidan gabaki ɗaya da ita. Lokacin komawa mu school, ranar da zan fara fita, shiga ne na mutunci irin ta matan aure da suka san kansu. Ga socks da katon hijab da na saka a jikina, fuska na ne kawai mutum zai iya gani a lokacin. Na samu anti zaune a falo, na gani ita, nake faɗa mata zan shiga school ne. Ko da lafiya ban samu ba har na fara tafiya na tuna da key ɗin motar da ya bani, na koma na ɗauko na ƙara fita. Motar da ke a rufe ta sha wanki tun jiya, yaya Bashir yasa aka wanke ta, aka kuma cika ta da mai fal. Ina fita ashe sai Amira ta leƙa tana faɗin, "Yar iska. Kiya taka sai dai ki da kiya taka sai dai ki ai don sai dai ki je titi ki hau taxi. Babu wanda zai kai ki da mota. In kin ce kwaɗayi kuka iya ke da uwayenki, ai kun kai ƙarshe wurin yaya Sadauki." Leƙa da za ta hango har na zauna a mota ina sabis ɗin ta, wani irin ashe ta mulmulo daga bakin ta tana faɗin, "Kan uban can, motar yayi Sadauki fa. Ashe akwai kan uba ku a gidan nan. Ko ni ban shiga motar shi ba balle wannan bakar jakar ƙauyen ta ce za ta shiga." Ni ka har mai gadi ya buɗe min gida sa kai ina ganin fitowar ta cikin masifa. Ban tsaya ta kanta ba na fice daga gidan. A cikin masifa ta koma cikin gida tana masifa da zage-zage, wai san ba za ta yarda da hakan ba. Ta yi kiran layin shi lokacin yana gurin wasa, wayar shi yana kashe bai shiga ba. Maji ta kira a cikin faɗa take faɗin, "Maji, kin ga abin da kika jawo wa yaya ko? Kamar Bintu za ta ce ta shiga motar yaya ta fita da ita. Amira, kina da hankali kuwa? Matar da motar mijinta har kike faɗin wai ta shiga? Ke ki je ki shiga ta mijinki mana." Kashe wayan ta dan karar kukan takaicin ya fito sai da ta yi a lokacin, gashi sai faman kiran wayar take yi baya shiga a lokacin. Ina isa makaranta idanuwan mutane yau kai na ca suna son ganin wa ke cikin wannan irin mota haka, kamar wanda mutane ke saka ido ga abin da bai shafe su ba yanzu. Sai na gama na kulle ko ina, na sako kafana da ke cikin takalma heels wanda duk kwakwan mace da wuya ta same shi a ƙasar nan. Zan iya cewa a lokaci ɗaya muka shigo da Maryam, don a lokacin ita ma ta fito har ta rufe motar. Ina tsaye na gyara tsayin hijab ɗina da ya sauko har ƙasa. Da ta ce, "Madam, you are welcome to new world." Da na ce, "A'a anti, ki ma shigowanki kenan dai yanzu ko?" Ta ce tare muka jira da ita zuwa cikin makaranta, sai kowa ya nufi department ɗin shi. Idanuwa akan mu don komai na jikin mu sai ya koma sabo. Kasancewar mu amare sabbin fitowa. Ban tsaya wani gaisa da mutane ba don gujewa saɓawa Allah, don bala'in tsoro gare ni. Ban fito ba daga class ba sai lokacin sallah yayi na nufi school mosque inda muke zuwa sallah. Maryam ce ta kira ni ga waya tana tambayar inda nake, wai mu ci abinci. Nake bata ansa da ina mosque ne. Tace, "Na san ma ba ki wuce can din, ai ga nan ƙofa, idan kin idar ki fito ina jiran ki." Na fito na same ta take cewa ga abincin da ta zo mana da shi, dan ta san idan ta ce ba zan ci komai ba har mu koma gida. Na ce, "A ina za mu zauna ya ustaziya?" Dariya na ce, "Ni ce kuma ustaziya yau kuma anti?" Na ce, "Sai dai mu shiga cikin mota don gaskiya ba zan zauna a fili ba." Can muka nufa muna ci muna hira akan matsalar Anta Amira. Sai after 6 na iso gida a gajiye da ni, na samu Musa a takure yana jira na, don fita na da ya gaji da zama ga takura Anta Amira ya koma gurin su mai gadi ya zauna. Da kuma ya gaji ya dan fita miƙe kafa ya bi titi har sai da ya gaji ya dawo ya juyo ya dawo gida yana kan gida zaune. Na shigo gidan ya taso da fara'ar shi, a tare muka shigo da shi gidan. Babu kowa a falon nan muka zauna muna dan hira da shi. Na ce bari na dan shiga na dan dafa mishi abinci ko. Ɗaki na shiga na kwaɓe na koma cikin kicin na fara dafa abinci mai sauƙin dafuwa don a gajiye nake a lokacin. Ban san zuwanta ba sai muryarta da na ji a bayana faɗi take, "Ke mara kunya, yanzu a shiyar kina ganin kin isa shine kika fita da motan yayana? Me yake nufi da hakan ne da kika yi don duniya ta san da ke ko kin yi ne dan gadaran kanki?" Na ce, "Anti, ban da amsan baki, amma kina iya tambayar dan uwan naki aiki ji daga bakin shi ko don shi ke da amsar tambayan ki." Wani tsaki ta ja ta ayyana tana faɗin, "Za ki gane kuranki ne wallahi na aikata hakan da kika yi." Na ce, "Wai me ke damuwan Anti Amira ne haka? Duk ta wani ta canza rayuwarta ne lokaci guda." Ya sakin ne shigo da mu. Zuwa shi na biyu kenan bayan tafiyar dan uwan shi yana zuwa duba mu a gida. Shi ma ya Abdul ya zo, amma sau ɗaya ya zo gidan ya duba mu yana mai sheru wai ya ga na canza. Me ya sirri ne da yake shi mutum ne mai son barkwanci da mutane, duk inda yake sai an yi dariya. Na fito muka gaisa na tambaya na ba dai matsalan komai ko? Na ce babu komai yayi, lafiya kalau muke. Bai wani daɗe ba muka sallama na tafi. Don irin sadauki ne shi, miskili ne, bai magana sai wanda ya so ya yi da shi. Wannan kenan. To Duk muna falon zaune, Musa da ya shigo abinci yake ci yana kallo. Sai waya na ya ƙara, na duba lambar ba ta ƙasar nan bace ba, ta ƙasar waje ne. Na yi matuƙar mamaki da tambayar kaina waye kuma ya kira ni da wannan ne haka. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.